Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani, kashi na 12. Har lokacin bai gane wanda yake magana ba, sai ya duba hoton da ke kan DP. Hoton da ya gani ne ya sa shi saurin tashi zaune. Hoton Aisha ne ta ci uwar kwalliya, doguwar riga ce a jikinta fitted gown, ɗinkin ya kama ta, sannan an ɗauke ta ga baki ɗayan jikinta. Dan kyau ta yi kyau, amma bai dace ta ɗora shi akan DP-nta ba, wanda duk yake da nambar ta zai ganta. Da ma dai a ce akan status ta ɗora, da sai a ce sai tana da nambar mutum shi ma yana da tata sannan zai gani. A ransa ya ji babu daɗi, amma bai fasa yin screenshot ɗin hoton ba, don hoton ya yi matuƙar kyau. Sai dai yana jin kishin mazan da suke kallonta a haka. A ransa ya ce a zahiri ma haka take yi, kuma ta je makaranta. Yana jin kishin mazan da za su kalle ta a haka. Ya so ya mata banza, sai ya ga shi da yake nema, ai bai ma fara neman ba. Sannan gashi akan kila wakala, bai kamata ya fara ɗaukan zafi ba. Bari zai yi har sai ya samu shiga tukunna sai ya fara bada umarni. Kamar ya tambayi wace ce, sai kuma ya fasa saboda ya ga hotonta. Da haka babu hurumin tambayar wace ce. Ya daure ya amsa sallamar. Sannan ya ce jiki da sauƙi, ya naki jikin? An kusa minti 5 sannan ta amsa da sauƙi. Ya ce Allah ya ƙara sauƙi. Ta turo da amin. Daga haka bata ƙara magana ba. Ya yi shiru yana riƙe da wayarsa. A ransa yana mamakin gurin wa ta samu nambarsa. Dan shi dai a iya saninsa ba ta da ita. Ya san ƙila gurin dadinta ne ko Hajiya, dan suna da nambarsa. Sai kannansa da suke kiransa da wayar wadda take riƙon su, wato Hajiya Rabi. Tsantar kansa yayi da jin daɗi saboda yadda ta yi masa magana. Anya ko inda yake jinta ba haka take jinsa ba kuwa? Wannan karam yarinyar ta nuna masa kulawa, wanda hakan yake ƙara masa soyayyarta, lamarin kuma da yasa ya kasa ɓoyuwa har ya sanar da abokansa. Ya duba ya ga har lokacin tana online, amma bata ƙara yi masa magana ba, shi ma kuma bai mata ba. Yana son yi mata, yana tunanin idan ya mata magana me zai ce mata. Har ya kashe data bai ƙara yi mata magana ba, ita ma haka. Ya dai saving number ta, ya ɗora waya akan ƙirjinsa, tunani kala-kala na bujiro masa. Ya rintse idanunsa sanda ya tuno da ranar da zai taho da ya shiga ɗakin ta ya tarar da ita tana bacci. Ya so ya mata hoto a lokacin, ko ba komai da ya samu wanda zai dinga gani. Ya kuma buɗe wayarsa. Hoton da ya screenshot ya buɗe yana kallo, yana ta faman murmushi. Ransa babu daɗi sanda ya tuna iya mazan da za su iya ganin hoton. Dan shi a karan kansa hoton ba ƙaramin burge shi ba, to ina kuma ga wasu. Washe gari ya kwanta da wuri ya kuma buɗe data. A zatansa zai ga ta yi masa magana. Sai ya ga akasin hakan kuma ma ga ta online. Ya so ya mata magana sai ya rabu da ita, dan bai san me zai ce mata ba. Shi da Musti suka gama hirarsu, har ya kashe data ba wanda ya yi wa wani magana. Ransa babu daɗi ce wannan yarinya akwai muskilanci. Ya dace ai ta kuma yi masa magana. Zuciyarsa ta ce, kai ya dace ka yi mata magana yanzu kuma, tunda ita ta fara yi maka. Sannan kai ne namiji kuma kai kake nema ai. Ya sa wa ransa gobe idan har bata yi masa ba, shi zai fara yi mata. Washe garin ma bata kula shi ba. Ya ce bari shi ya mata magana. Kafin ya mata magana sai ya ga status ɗinta ya buɗe. Hotuna ne da bidiyo don nata. Hotunan da baya son gani ya gani. Sai bidiyonta da take rawa. Da gani biki ne ta je tana ta faman rawa ana mata liƙi. Da sauri ya tashi zaune, zuciyarsa babu daɗi. Ya ƙudiri aniya zai mata magana ko da ba za ta kula shi ba. Ko da kuwa za su yi faɗa ne. Sallama ya fara yi mata. Ya yi mamaki da ya ga ta amsa, sai ta yi shiru. A ransa ya ce yau ma jira take yi sai ya gaida ita kenan. Barka da dare, ya sake tura mata. Ta turo masa ya kake? Lafiya lau, kefa? Lafiya, ta amsa a taƙaice. Ya koma tunanin me zai ce mata akan abin da ta dora akan status ɗinta. Yana so ya bi da ita ta lallama saboda ta gyara kuskurenta, amma baya so ya nuna mata gadara ko zafi, su zo su bata tun kafin tafiyar ta yi nisa. Ɗaya daga cikin hotunan ya ɗauka ya magana a kansu, kin yi kyau, abin da ya fara faɗi kenan. Ta tura masa alamar murmushi, sannan ta ce thanks. Bas bai dace ki dinga sakawa a status ba, saboda akwai wanda za su iya ɗauka, kuma ke ma akwai wanda ba za ki so ki ga hotonki a gurinsa ba. Ta turo masa ba kowa nake da lambarsa ba ai. Haka ne, amma please ki rage sawa. Gashi dai ta buɗe saƙon nasa, sai dai shiru ba ansa. A ransa ya fara fargabar abin da za ta ce. Can ya ga tana typing, ya ji gabansa yana faɗuwa. Ya ƙosa ta gama ta turo ya ga me za ta ce. Za a kiyaye. Abin da ta rubuta kenan, ya ji daɗi har ransa, ya tura mata very good. Daga haka babu wanda ya ƙara yi wa wani magana. Hotunan da bidiyon ya ɗauka ga baki ɗaya, bayan ya kashe data da ya dinga kallon sa yana jin daɗi a ransa. Ko a gurin aiki da zarar ya samu sarari sai ya buɗe waya sai ya dinga kallon hotunan. Sai yanzu ya san yadda soyayya take da yadda masoya suke ji. Dan zuwa yanzu yana jin idan bai samu Aisha ba to da matsala. Sai dai bai fasa addu'a ba, dan har yanzu yana ji a ransa da ƙyar ta iya amincewa aurensa, dan Aisha ba za ta taɓa auren talaka ba.
Sun zauna da Baffa sun yi magana akan Hafsa, inda Baffa yake ce da shi muddin bata fito da miji ba, zai aura mata Alhaji Hassan, dan a ce wasu ya yaba da kyan halinsa, dan ya san shi da dadewa, har daurin aurensa ma ya halarta. Sannan iya zamansa a unguwar bai taɓa jin aibinsa ba. Haka ma yana zaune lafiya da matarsa har mutuwa ta zo ta raba. Ahmad ya ce, "Baffa, ta ce ba ta son sa." "Eh, na ga alama ta ai, duk da bata gaya min ba. Shi yasa ma na bata damar ta fito da wanda take so. Dan bana son na yi mata dole. Amma idan bata fito da miji ba zan aura mata shi ne kawai. Jiya mun yi magana da shi, ya ce zai je Malaysia wata 3 zai yi ya dawo. Za a yi magana auren. Idan ta fidda wani zuwa lokacin shi kenan sai ya haƙura. Idan kuma bata fitar ba wallahi sai na aura masa ita." "Ba damuwa Baffa, zuwa lokacin ma za ta fitar." Haka ya dawo ɗaki yana ta tunani. Yana tausayin yarinyar, sannan ya lura akwai wani abu a zuciyarta a kansa, wanda yake jin idan da zai furta mata kalmar so za ta amince. To sai dai soyayyar Aisha ta hana shi iya furta mata, don zuciyarsa Aisha kawai take so. Zuwa yanzu shi da Aisha suna hira sosai ta WhatsApp. Sannan abin da ya fi masa daɗi shine ta daina ɗora hotunanta. Ko da za ta ɗora, za ta ɗora masu mutunci ne. Hakan ya masa daɗi. Sai ya ɗauki hoton ya mata magana, kamar ya ce "Nice pic" da dai sauransu. Da alama ita ma tana jin daɗin yadda yake yaba mata ɗin. A san samunsa so yake yi ta daina ɗora ga baki ɗaya, to amma ya san hakan sai a hankali, tunda ya samu tana sauraron sa har sukan yi hira. Sannan idan ya mata gyara tana karɓan gyaran kuma ta gyara. Yana sa ran nan gaba idan ya ce ta daina sawa za ta daina, a tunaninsa kenan. Duk da yadda ta suke da shi suna hira sosai a waya, ya kasa sanar da ita abin da yake ransa. Ko da ya yi typing zai gaya mata sai ya fasa, dan abin da bai taɓa yi ba kenan, wato sanar da mace yana son ta. Sannan yana tsoron kada ya sanar da ita hakan ya zama sanadiyar faɗansu, har ta daina kula shi. Gashi yanzu ya saba da hira da ita, don ko da bata yi masa magana ba, to shi zai yi mata. Yau da ya kasa haƙuri, ya ce zai gaya mata saboda yana so ya san matsayinsa, ya gaji da dakon soyayyarta. Da ƙarfin gwiwa sai ya buɗe data, don yau kam ya ce duk abin da zai faru sai ya sanar da ita abin da yake ransa. Ya buɗe datar sai dai bata online, ya yi mamaki don kullum iwar haka tana online, amma yau bai ganta ba. Gaba ɗaya ma yau bata buɗe datar ba. Ya ji ransa babu daɗi, anya kuwa lafiya? Don ya san Aisha gwanar chatting ce, kusan ko da yaushe tana online, tabbas da wani abu. Kan account ɗin Musti ya koma ya gan shi online, ya yi masa magana. Cikin tsokana ya ce masa, "Ina babbar yarinya?" Kamar yadda ƙaninsa ya gaya masa ana kiranta a makaranta. Yau ma ban ganta online ba, duk sai na ji babu daɗi. Don ina ganin ba lafiya ba. Ni fa ina ƙara gaya maka kada ka zarma a san yarinyar nan. Kai kanka ka san ra'ayinta na ƙyamar talaka. Masu kuɗin ma ba kowa take so ba. "Na sani Musti, to ka kama kanka." "Wallahi Musti na kasa. Ai kuwa kana tare da wahala." Ya gyara kwanciyarsa. "Ba haka zaka ce ba. Addu'a zaka yi min Allah ya sa ta amince, ba wai ka kama yi min mugun fata ba." "To Ahmad, Allah ya sa ta amince. Amma abu ne da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa." Ya san gaskiya ya faɗa masa, sai dai shi yana jin zai gwada sa'arsa. Washe gari da safe ya kasa haƙura, ya yi shirin tafiya gurin aiki ya soma kiran nambata. Tana ringing ba a ɗaga ba, har ta yanke. Ya ƙara kira, nan ma ba a ɗaga ba. Tabbas da matsala, ya faɗi a ransa. Ya daure ya karya. Ya miƙe zai tafi ya ƙara kiran layin. Sai ya ji an ɗaga amma ba muryar ta ya ji ba. Ya ji ana gaida shi ya amsa. "Wa ke magana?" Ya tambaya. "Ummul Kairi ce." "Ina mai wayar?" "Ba ta da lafiya." Ya ji gabansa ya faɗi. "Me ke damunta?" "Ulcer ta ce ta tashi." "Ba ta wayar." "Sun fita asibiti da Daddy." "Okay, to ki mata sannu, an jima zan ƙara kira." Haka ya wuni a gurin aiki ransa babu daɗi. Da rashin lafiyar nata ya tsaya masa a rai. Ya tana da zuwan su ƙauye yanda ta dinga murƙususu da ƙyar ya samu ya lafa mata. Ya kira namba ta a kashe. Dole ya haƙura da daddare ya buɗe data ko zai ganta online, nan ma dai bai ganta ba. Ya kuma kiranta. Cikin sa'a ya ji an ɗaga kuma ita ɗin ce, sai dai muryarta can ƙasa. "Ya jikin?" Ya ce da ita. "Da sauƙi." "To Allah ya ƙara sauƙi." Ta amsa masa da ƙyar. Bai ja dogon zance ba don ya gabata da lafiya kada ya dame ta. Washe gari ta warware ta dawo online suka ci gaba da hirarsu. Ya rasa me yake damunsa. Ya sha yunƙurin zai mata magana sai ya fasa. Wani lokacin har dariya yake yi wa kansa. A ce namiji kamar shi ya kasa sanar da mace yana son ta? Ya san ba wai ya kasa ba ne, illa kwarjini da take masa, sannan yana tunanin kada ya bullo da magana da za ta yanke alaƙa da shi. Yau da wuri suka baro makaranta. Bayan ta ajiye su Salma suna tafe suna hira da Shamsiya har suka zo ƙofar gidansu. "La, Uncle Nura," cewar Shamsiya. "Yaushe ya zo ban sani ba." Da sauri ta duro. Shi ma har ya shiga mota zai tada, dama fitowarsa kenan daga gidan. Ganin ta nufo inda yake sa ya fito fuskarsa ɗauke da fara'a. "Shamsiya, ashe dai da rabon za mu haɗu."
Ta isa inda take tana gaida shi. Tun kan ya fito daga cikin motar ta zuba motar ido, tunda take bata taɓa ganin irin motar ba. Gaba ɗaya ta tafi da ita, bata ƙara gigi cewa ba sai da ta gama abocin motar ya fito. Wow, ta faɗi a ranta, gaskiya gayan nan ya haɗu. Tun daga shigar da yi zaka tabbatar naira ta zauna. Shamsiya ta ce, "Ga friend ina, ku gaisa." Ya ɗago kansa ya dube ta, shi ma kasa ɗauke idanunsa a kanta yayi. Yayi taku ɗaya zuwa biyu. A tunaninsa za ta sako sa gaisa, sai ya gabata da niyyar yin hakan. Ya so ya share ta ya koma motarsa, a ganinsa ai dama ita ya dace ta fito, tunda ya girme ta, sannan kuma ƙawar ‘yarsa ce, ita ya dace ta sako ta gaida shi. To amma sai ya ga ta yi masa kwarjini, ya ƙaraso inda take. Dan jin kai har ya iso gurin da take bata ce masa komai ba, a ransa ya ce lalle wannan ‘yar jin kai ce. "Sannu ko?" Ya ce mata. "Sannu, ina wuni?" Ta gaida shi, "Lafiya lau, ya school?" "Alhamdulillah." A hankali ta tashi mota tana ɗaga wa Shamsiya hannu, ita ma ta ɗaga mata hannu. Da kallo Uncle Nura ya bi ta, Shamsiya ta lura da shi. "Uncle, ko dai ka kyasa ne?" Ya soma murmushi, "Ba laifi, tana da kyau." Ta yi dariya, "Babbar yarinya kenan. Kaf school ɗin mu ba wanda bai santa ba." Ya riƙo hannunta, "Mu je ki ban labarinta." A harabar gidansa suka yada zango. "Sanar da ni wace ce ita." Kamar jira take yi ta so gaya masa. "Duk naji, waye babanta?" "Alhaji Aliyu." "Alhaji Aliyu mai neman gwamnan Kano? Da kyau, Allah ya bashi. Amma fa wannan in babanta ya samu gwamna da matsala." Idanunta a kansa ta ce, "Matsalar me?" Gani ne yanzu haka ma tana da jin kai, balle a ce ta zama 'yar gwamna? "Haka mutane suke faɗa, sai dai mu ba ta nuna mana. Duk da cewar ta fi mu, sannan mahaifinta ya fi namu, wallahi ba ta nuna mana sam. To ba nan bata na gwada sa'ata." Za ta yi magana ya ce, "Ba ni, ba na son jin komai." Ya miƙa mata wayar ta karɓa tana sa masa nambar. A ɓangaren Ahmad kam tashi da mafarkinta, ya kasa haƙuri, ya ce sai ya sanar da ita. Kamar ko da yaushe suna chatting, ya ce, "Kin san wani abu?" Ta ce, "Sai ka faɗa." "Wani mafarki nai kuma abin ya tsaya min a rai." "Mafarkin me?" Ya gyara kwanciyarsa yana fargaba sanar da ita. "Mafarki ne wai na ya aure." Ta turo masa alamar dariya. "Kila auren za ka yi ne." "Allah ya sa." Ya ba ta amsa. "Baki ce min wace ce amaryar ba." Tana murmushi ta ce, "To wace ce?" "Ke ce." Ya faɗi a ransa, a zahiri kuma ya shiru. Yana tunanin me zai sanar da ita. Ya daure ya ce, "Ke na gani a matsayin amaryar." Ta turo masa alamar dariya, shi ma dariyar yayi. "Ka san shi mafarki yanda yake. Sai ka ga wani lokacin abin da baka kawo a ranka ba kuma baka kwanta da shi ba, sai ka ga kayi mafarkinsa." Yayi shiru yana juya zancen nata, dan ya rasa a wani mataki zai sa shi. Daga haka bata ƙara kula shi ba, shi ma hakan. Ƙarshe ya ga ta kashe datar, duk sai ya ji babu daɗi. Ya kira musu ya ji shi yana waya, ya ja tsaki. Haka ya dinga kiransa busy, kusan awa ɗaya sannan ya same shi. Yana ɗagawa ko ya haushi da masifa. "Wai kunnen ka baya gajiya? Na me fa? Waya mana, ko da yaushe kana makale da waya sai kaga kada ka ishe ni da amaryata nake waya. Sai a hana mu zantawa? To sarkin soyayya, na gari an kusa auren. Ni kiran ka ne don na sanar da kai abin da muka yi da mutuniyar. Ka sanar da ita kenan?" "A'a, ba direct ba." Ya sanar da shi yadda suka yi da ita. "Da farko dai kamata yi ka fito ka sanar da ita abin da yake ranka. Haba Ahmad, wai sai ka ce ba namiji ba? Sannan maganar da ta faɗa ya nuna anya kuwa za ta amince? Amma bari na shiru, kada ka ce na yi maka mugun fata kamar yadda kake faɗi kullum. To ani ban ga ta faɗi wata magana wadda zai nuna ba za ta amince ba." "Eh, ba ta faɗa ba, amma ta yi dariya. Ka san me dariya take nufi?" Ya ce a'a. Ya yi shiru. "Kaga Ahmad, Allah ya bada sa'a. Ba na so na dinga faɗan abin da ranka zai ɓaci. Don tunda kana son yarinyar nan duk abin da zan faɗa ba za ka gane ba. Kawai Allah ya bada sa'a." A sanye ya ce amin. A inda ta saba ɗaukar ta yau ma a nan ta ɗauke ta. Suna tafa suna hira. Ta ce, "Aisha, jiya uncle ɗina ya amshi nambar ki." A ranta ta ji daɗi. Da in ta ce bai mata ba ta yi ƙarya. Dan tunda suka haɗu ya tsaya mata a rai. Ta san idan ta aure shi za ta fantama. "Ko ya kira ni?" "A'a, bai kira ni ba." "Zai kira ki, sabga ce ta yi masa yawa. Yanzu haka ya bar garin zuwa Abuja ne." Suna makaranta duk ta ƙagu ya kira ta. Sai dai sanda ya kira ta sai da ya mata four miss call sannan ta ɗaga. Duk da tana zaton shi ɗin ne, ita fa kowa ne sai ta yi masa wannan jan ajin nata. Bai tsaya wani zance ba ya gabatar mata da kanshi tare da sanar da ita abin da yake ran shi. Ta ji daɗi sosai amma bata bari ya gane ba. "Kin yi shiru, ko dai ban yi miki ba ne?" "Ban ce ba, amma a bani na yi tunani ko?" "Ok, na baki babbar yarinya." Ta yi shiru tana tunanin ina ya santa da wannan sunan, dan iya makaranta ne kawai ake kiranta da sunan. "Kina mamaki inda na san sunan ko?" Ta ce, "Na san Shamsiya ce za ta gaya maka." Ya yi dariya, "Haka ne, Amma dan Allah kada a ja ni da yawa. Don tunda na gani na kasa samun sukuni. Abubuwa ne suka yi min yawa, shi sa tuntuni ban kira ba. Ok Tom, na ji. A ranar da ya ishe ta da kira dole ta ce masa ta amince. To fa, da yake gwani ne gurin soyayya ta suka ɗinke ita da shi. Sai dai a ran Shamsiya ba ta son wannan soyayyar, amma ta bar abin a ranta. Kwana 2 babu wanda ya tuntuɓi ɗan uwansa tsakanin Aisha da Ahmad, duk da yana ganin ta online amma baya mata magana. Sannan ya lura yanzu ta fi daɗewa online, dan takan kai har ƙarfe 1 dare suna chatting da Uncle Nura. Yau ya daure ya mata sallama, ta amsa, ya so majanta da hira. Kin san mafarkin nan yana neman ya tasiri a raina? Wani mafarki? Ta tambaye shi. Wanda na sanar da ke ran nan. Ta ɗan yi shiru, dan ita ta mamanta. Can ta tuna sai ta sake tura masa dariya. Mafarki fa ba gaskiya ba ne. Sannan yawanci abin da ba zai faru ba sai ka gan shi a mafarki. Yayi shiru, ba zai faru ba. Ya maimaita a ransa. Me zai hana shi faruwa, Aisha? Zuwa yanzu ta fara tunanin Ahmad fa da gaske yake yi, sai kawai ta kashe datar. Ta tafi duniyar tunani. Yanzu shi in aka ce za ta aure shi sai ya yadda? Ta sa dariya ita kaɗai. Ni kuwa me zan ci da shi? Wanda ko keke ba shi da shi. Me yake da shi balle ya bani? Ta san ko kwatan bukatunta ba zai iya ɗauka ba. Abin ma sai ya dinga bata dariya. Lalle Ahmad da tsaurin ido yake. Ta furta a fili. Ta tuno da zancen kawu a ƙauye. Tunda suka dawo daga ƙauyen daɗin ta bai je ba. Har ba ta son ya je don kar ma kawu ya masa zancen. Duk da ta sani daɗin ta ba zai taɓa yi mata auren da ba ta so ba. Ringin ɗin wayarta ne da ita daga tunanin da ta faɗa, ta ga namban Nura, da sauri ta ɗaga, suka lula duniyar masoya, tana ganin shine sa'an aurenta ba Ahmad ba. Ahmad ransa babu daɗi, shi ma ya kashe datar. Zancen Musti yana neman tabbata kenan. Zuwa yanzu yana yi wa Aisha soyayya mai ƙarfi. Tashi ya ɗauro alwala, ya zo ya dinga jera nafilfili, yana addu'ar Allah ya tabbatar masa da dukkan abin da yake alkhairi a rayuwarsa. Da safe sai ya tashi cikin nutsuwa, sai dai kana ganin sa ka san akwai damuwa a tattare da shi. Haka ya wuni gurin aikinsa sukuku. Da wuri ya dawo daga gurin aiki, a ƙofar gida ya tarar da Hafsa ita da Alhaji Hassan. Ya rasa me yasa ya ji babu daɗi a ransa. Ya daure ya ƙaraso, ya ba shi hannu suka gaisa, sannan ya wuce cikin gida. A haraba gidan ya zauna ransa babu daɗi. Shi dai ya san ba son Hafsa yake yi ba. To dan me zai ji babu daɗi dan ya ganta da wani, wanda ya san ba ma son sa take yi ba? Hango ta yi ta nufo inda yake, ya yi sauri ya saita nutsuwarsa. Yana murmushi ta ƙaraso, fuskar nan a ɗaure. Ya dai ƙanwata, Allah ya sa kun daidaita da shi. Ta ƙara ɗaure fuska. Haba ya Ahmad, ni fa ba zan taɓa son sa ba. Ta ɗora masa rafa 'yan dubu akan ƙafarsa. Ya dubi kuɗin sannan ya dube ta. Na menene? Bani yayi, ya ɗauka zai ruɗe ni da kuɗi ne. Ni fa idan bana son mutum ko ƙaru ne shi dan kuɗi wallahi ba zan taɓa son sa ba. Wannan ma na bar maka dan da ƙyar ma na karɓa. Sai da ya dinga haɗa ni da girman Allah sannan na karɓa. Yayi murmushi ya ce, ni me zan yi da shi Hafsa? Ki aka bawa, ki ɗauka zai miki amfani. Ni ma bana so. To ki kai wa Hajiya. Ai bana so su ga na amshi kuɗinsu su ɗauka na amince ne. Dole dai su ɗin za ki kai wa, sai ki musu bayanin yadda kuka yi. Kuɗi masu yawa haka ba za ki sanar da su ba? Ta ɗauki kuɗin ta wuce cikin gida, ya bi ta da ido. Shin menene aibin Hafsa da ba zai haƙura da Aisha ya aure ta ba? Ga wadda take son sa. Ya sani Aisha ta fi Hafsa kyau, amma kuma kyan hali da ɗabi'unta sun fi na Aisha, duk da cewa ita ma Aisha ba ta da wani fitaccen mugun hali wanda ya wuce rashin kwaɓa, kuma ya san duk laifin mahaifinta ne. Ya san yana furtawa Hafsa kalmar sunan da sati ɗaya za a ɗaura masa aure, amma ya tsaya yana wahalar da kansa akan Aisha, wadda shi da kansa ya san zuciyarsa ce take yaudararsa, amma ya san ba za ta taɓa aurensa ba. Anti ce ta kira shi, bayan sun gaisa, ta sake masa magana aure kamar yadda ta saba yi. Na kammala lefe, yanzu jira nake na ji wa ka tsayar. Idan baka samu ba a can sai ka zo ka lalaba a nan. Na samu anti, alhamdulillah, a ina? A nan Katsina ne amma ba mu gama daidaitawa ba. Wace ce? Ya yi murmushi, zan sanar da ke idan na zo. Dan zan zo ɗaurin auren Musti nan da sati 2. Wake to Allah ya kai mu. A ranta tana mamaki, wace ‘yar yake so a Katsina? Ta shiga addu'ar Allah ya sa Ummul Khairi ce, dan ita ce yarinyar da take masa sha'awarta. Ta san zai samu jin daɗi da kwanciyar hankali a tare da ita. Yau dai ya zuba wa idonsa toka, so yake yi a yi ta ta ƙare tsakaninsa da Aisha. Zai fito ya sanar da ita abin da yake ransa. Sannan zai ce idan ba ta son sa ta fito ta gaya masa, shi kuma zai haƙura da ita. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.